Na cewa muna godiya Kabiru Ahmadu Mai Palace, kuma mun yadda da wagga tafiya taka, kuma mun yadda ka ci gaba har illa masha Allah. Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya yi abubuwa wanda tun lokacin Sardauna har zuwa yanzu babu wani mutum ɗaya a Najeriya ko yankin jihar Zamfara wanda ya yi irin abubuwan da ya yi ko kuma yake da niyyar yin abubuwan da ya yi. In akwai kuma wani mutum guda wanda ka irin wanka tsari ko wanda ya hito ya karyata ko kuma ya hito ya faɗi, ni zan bashi naira miliyan 1. Babu wani mutum ɗaya a Najeriya ko jihar Zamfara da na ga yana aiki irin wanga aiki da yake, wanda sako ka kaiwa wurin talakawa ko kuma wanda sako ka kaiwa wurin mutanen da ake wakilta kamar shi. Akwai a tarihi na Najeriya ba a taɓa samun wani ɗan majalisa ba wanda ka kiran malamai da mutane na Allah da waliyai na cewa a zo a taru masallaci domin a yaɗuwa Allah shi kawo zaman laya a jihar Zamfara da Najeriya. Babu mutum ɗaya wanda ya taɓa yin wannan abun ga tarihi. Ɗan majalisa babu wanda ya taɓa yi. Duka mutanen da za ka ga sun yi, sai dai haka suna kiran makiɗa. Idan suna da wani taro ko na abu, kiran makiɗa su yi makiɗa, makiɗa su karu su tafi su. Amma ban da wani Kabiru Ahmadu Mai Palace. Shine mutum na farko wanda ya tashi a yanki na siyasa wanda ya faɗi cewa duk wanda ya yi siyasa tai ko wanda ya tahiya tai da ma wanda bai tahiya tai ba, idan yana da haƙƙi gare shi a matsayin na yankin shi, to ba zai yi da na sani ba kuma ba zai yi kunya ba, zai kyautata mai gwargwadon hali abin da Allah ya hore mashi. Shaiɗanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar wanda mai sauraro ka sauraro, sunana Sanusi Bala, wanda an fi sani da Izala, wanda ni ne coordinator na Dauda and Mai Palace Continuity 2027, insha Allah.
A Izala, wannan shine karon farko da ka shigo wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Da mu da masu kallon mu za mu so mu san makasudin ka na ziyartar mu a yau.
So alhamdulillah, babban makasudi na ziyartar gidan wannan TV mai albarka, Mai Biredi TV, shine na zo wannan gida mai albarka domin in yi bayani da jawabi cikakke akan abubuwa da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ka yi, mai wakiltar Gusau da Tsafe, wanda a tarihi na rayuwa tun tasowar mu ko kafin tasowar mu da waɗanda suka girme mu ko waɗanda ba su kai mu ba, ba su taɓa ganin abubuwa da ka tahiya cikin tsari da kyawawan abubuwa na alheri kamar wannan lokaci. Wanda Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya yi abubuwa wanda tun lokacin Sardauna har zuwa yanzu babu wani mutum ɗaya a Najeriya ko yankin jihar Zamfara wanda ya yi irin abubuwan da ya yi ko kuma yake da niyyar yin abubuwan da ya yi. Abun babban misali da nake so in bayar, wanda ya yi ta ta yi balas a matsayin shi na wakili na local government guda biyu, amma mutum ne wanda yana ma kowane yanki da saƙo adalci ga tahiya ta da kuma mulkin da yake yi a na wakiltar Gusau da Tsafe. Abu babban na farko, a shekaran jiya an yi day one a Tsafe, wanda an kasa kaya tsakanin shinkafa da taliya da makaroni da kwai da madara, aƙalla mutum 2,000 da wani abu. Ya tsaya a gaban shi kuma kowa ya zo ya kwashi kayan nan nashi, ko kuje ba a sara ba ko aka halba, successfully aka yi abu na aka ƙare. Wanda ga tarihi na tsari na siyasa ga Najeriya gaba ɗaya ba a taɓa kawo mutum ɗaya ba ko wani wanda ke kwatancin abin da ya yi na alheri irin wanga. Still yau day two da nake wannan hira ta alheri, yana can an kasa da samcin abin da an ka kasa a Tsafe, kuma shine mutane manya da yara suke kwasa domin su yi hidimar azumin su lahiya lau ba tare da wata damuwa ba ko wata muhawara ga rayuwarsu. So shine babban makasudin abin da ya kawo ni gidan wannan rediyo domin mu yi mashi godiya, mu mutanen jihar Zamfara, mutanen Gusau da Tsafe, kuma mu yi mashi godiya kamar wanda mutanen Tsafe suka yi godiya jiya na cewa muna godiya Kabiru Ahmadu Mai Palace, kuma mun yadda da wagga tafiya taka, kuma mun yadda ka ci gaba har illa masha Allah. Wannan shine babban makasudin da yasa na shigo.
Yawanci ku magoya bayan Mai Palace, wasu kan yi zargin cewa abun da kuke kukan wuce makaɗi da rawa. Domin idan an ka ce ƙila Zamfara abu ce mai faɗi wanda ita da sauƙi an san akwai 'yan majalisu ƙwara bakwai kurum. Arewacin Najeriya tana da yawa, suna da yawa. Balantana a yi maganar Najeriya. Anya kana ganin ba ka ɗebo ta da faɗi ba ka ce kusan tun lokacin Sardauna ba a taɓa ɗan majalisa kamata ba, kuma kana tunanin ba za a yi ba?
So ai abu ne wanda a buɗe. Mutumin da ka ayyuka alheri yanzu ga fili suke. Irin gidan wa'anga TV TV da akwai a Najeriya sun yi miliyan nawa. Amma idan ka duba duka abubuwan da aka yi na alheri wanda ya shafi siyasa, ba abu ne wanda aka yi ɓoye, abu ne wanda aka yi ga hili. Wannan bawan Allah yana abubuwa ga hili kuma mutane suna gani. Wa'anda 'yan adawa da 'yan APC, ADC, APGA, NNPP, kowa yana faɗin alherin da wannan bawan Allah ka yi. Mutum ne wanda ya kasa abu ya tsaya ga hili ya ce kowa ya yi.
In akwai kuma wani mutum guda wanda ka irin wanka tsari ko wanda ya hito ya karyata ko kuma ya hito ya faɗi, ni zan bashi naira miliyan 1. Babu wani mutum ɗaya a Najeriya ko jihar Zamfara da na ga yana aiki irin wanga aiki da yake, wanda sako ka kaiwa wurin talakawa ko kuma wanda sako ka kaiwa wurin mutanen da ake wakilta kamar shi. Akwai mutanen da ka ɗauka kuɗi suna bayarwa. Wani zai ɗauki miliyan 100 ma ya bayar, ya ce a tai a bayar, amma abun da an ka bayar yana kaiwa ga jama'a ko bai kaiwa? Sako bai isa. Amma ga inda sako ka kaiwa, ga inda sako ka isa, ga inda mutanen da ake wakilta suke godiya ma Allah kuma suna gode ma Kabiru Ahmadu Mai Palace akan abubuwan da yake yi.
Akwai masu zargin cewa shi wannan Kabiru Ahmadu Mai Palace ɗin kusan duk abun da yake yi yana yi ne ga ire-iren ku waɗanda an san za ku iya shiga kafafen yaɗa labarai ku kare shi, ko kuma ranar zaɓe a ku hito ku zaɓe shi. Bai cika kallon mutane waɗanda suke ba kowa ba ne ko ba su da kowa ba.
To Mai Biredi, duka wani wanda zai yi wanga tunani ko wani abu, sai dai in hassada ta mashi yawa ga rayuwa. Mahi yawanci Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace mutanen da yake taimako mutane ne waɗanda ma ba su da uwaye ko ba su da wani gata a yankin da yake wakilta. Idan ka duba abin da ya faru ga tsaya, abu ne ga fili. Ka diba inda mata ka ɗaukar buhun shinkafa da buhun taliya suna haɗin sun gode ma Allah, sun gode ma Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. Su menene makomarsu a irin wannan zargi da mutane kai? Ai zargin Honorable Kabiru Mai Ahmadu Mai Palace zargi ne wanda baka da wata hujja ko wani dalili da zaka iya kawo wani kariya ko wani abu makamancin haka akan kamar da kai tambaya. Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace yana ɗaya daga cikin yana rabon shinkafa, ya raba mashina, ya raba ofofi na aiki, ana ci ana taya da su, ya gyara masallaci na idi, ya gyara makabarta. A tarihi na Najeriya ba a taɓa samun ɗan majalisa ba wanda ka kiran malamai da mutane na Allah da waliyai na cewa a zo a taru masallaci domin a yaɗuwa Allah shi kawo zaman laya a jihar Zamfara da Najeriya. Babu mutum ɗaya wanda ya taɓa yin wannan abun ga tarihi. Ɗan majalisa babu wanda ya taɓa yi. Duka mutanen da za ka ga sun yi, sai dai haka suna kiran makiɗa. Idan suna da wani taro ko na abu, kiran makiɗa su yi makiɗa, makiɗa su karu su tafiye su. Amma ban da wani Kabiru Ahmadu Mai Palace shine mutum na farko wanda ya tashi a yanki na siyasa wanda ya faɗi cewa duk wanda ya yi siyasa ta ko wanda ya tahiya ta da ma wanda bai tahiya ta ba, idan yana da haƙƙi gare shi a matsayin na yankin shi, to ba zai yi da na sani ba kuma ba zai yi kunya ba, zai kyautata mai gwargwadon hali abin da Allah ya hore mashi. Kuma har yanzu a bisa haka ake. Wasu wa'anda Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace kama alheri, wallahi tallahi bai ma san su ba, amma yana taimakon su. Ya gyara ba daɗewa ba, Mai Biredi, ka tafi wurin asibitin da ya buɗe wanda ya kaddamar, bayan wasu wurare da ya buɗe asibitota irin haka, bayan gyaran makabartu da ya yi, bayan gina masallatai na idi da wa'anga na sallah da aka yi, bayan su akwai abubuwa wa'anda Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya yi wanda bai san masu su ba. Yanzu haka akwai tsari na kwamiti da ya haɗa na zuwa a zagaya domin mutane almajirai masu karatu makarantar allo a ga yanayin da ke ciki na makarantunsu, domin a hiddar da wannan tsarin na gyara musu wuraren da za su kwana domin su ci ƙarfin yin ibada su ta karatun Alkur'ani kuma su samu ilimi mai inganci wanda zai amfanar da mutane. So kaga wannan bawan Allah babu wani hujja na cewa sai wanda kaza ko wanda kaza, kuma ba laifi ba ne duk mutumin da ya ce yana son ka ko yana kyautata ma wurin abin da ake buƙata domin kyautata ma jama'a, dan ka bi shi ko ka haɗu alherin da ya wanda ba ƙarya kai ba, ga fili ne abin yake, ai ba laifi ba ne, Mai Biredi.
A ganin cewa lokacin zaɓe na karatuwa, a musamman ganin cewa har hukumar a zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta sanya ranakun zaɓe, kuma jam'iyyar ku ta PDP tana cikin, wasu na hasashen cewa ko in ce tana ma dai cikin matsala, musamman ganin cewa yanzu haka ana kotu. Kuna da ƙwarin gwiwa cewa shi Kabiru Ahmadu Mai Palace da Gwamna Lawal za su iya samun nasarar ƙila ƙara dawowa akan kujerunsu a shekara ta 2027?
Ai wannan abu mai sauƙi ne. Dama mahi yawanci abin da mutane suka kama tsara ba jam'iyya ba ce. Jam'iyyar PDP jam'iyya ce har yanzu ba a kai wani matsayi ba ko wani abu saboda ana kotu. Har yanzu jam'iyya ce, kuma jam'iyya ce ingantatta wanda babu wani wanda ka iya wani hukunci ko wani sauri na cewa jam'iyyar shi ba ta iya takara ko ba ta iya zaɓe cikin ta ko wani abu, babu wanda zai wannan saboda kotu ake. Sannan idan ka aje wannan gehe, Mai Biredi, ka duba yanayi na ayyukan da wa'annan mutane ka yi na alheri, wa'anda wa'anga ko da an ce babu jam'iyya, ina da tabbacin mutanen jihar Zamfara za su zaɓe su kuma za su jefa musu ƙuri'a. So wannan abu ina da tabbacin na cewa mutane ba ma suna bin jam'iyya ba ne. Mai girma Dauda Lawal Dare, gwamnan jihar Zamfara, da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace Mutane ne wa'anda mu matasan jihar Zamfara automatic ticket gare su. Ba mu da muhawara da ko ba jam'iyya. Idan aka je zaɓe, wa'annan mutane za su ci zaɓen su kuma za su koma zaɓen su a bisa ayyukan da suka yi na alheri, wanda ba a taɓa samun gwamna ba ko ɗan majalisa wa'anda ka samun kyaututtuka daga wasu ƙasashe ko kuma wasu matasa kamar wa'annan mutum biyu, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace da kuma Dr. Dauda Lawal Dare. So Mai Biredi, ba mu da muhawara ko guda akan matsalar jam'iyya ko wani abu makamancin haka, wanda kwamanda biyu ne. Idan Allah ya ƙara dawa da Nuri, akwai ku abin da ya shafi ƙaura, akwai kuma da mana haida da ƙaura yana nan, wanda za mu dawo mu yi hira ta musamman dangane da abin da ya shafe shi, shi ma akan ayyukan da alheri da ya kai a yankin shi, wanda wa'annan su ne kwamandoji guda biyu na Dauda, wanda yana da tabbacin Dauda bai iya tahiya ko kuma Dauda ba zai yarda ya sake su ba. In Allah ya yarda, tahiya ta duk inda za ya tare da su za insha Allah.
Muna godiya.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.